To shugaban Hamas Khalil Al-Hayyan ya bayyana cewar in dai aka samu wannan, to za a samu abin da ake so. To abin da ake so me? Falasɗina za su sami 'yanci ko a'a, ungulu ce dai za ta koma gidanta na tsamiya, za su ci gaba da zama a buɗaɗɗen birzin ɗin da suke, shikenan babu 'yanci, amma dai watakila yaƙi ne kawai babu.
Ah, to ai shi dama menene yanci? Saboda dama yancin abin da ake so, in dai za ka yi walwala ka tafiyar da al'amuranka kamar yadda kake so. Saboda su abin da Isra'ila take gani da mutanenta, ai su suna ganin babu wata hanyar da za su iya tabbatar da ikonsu na dindindin a wannan abun, to sai sun yi amfani da warfare, hanyar yaƙi. Yaƙin kamar ya zame musu wani abu ne na shika-shikan ibadarsu ta wajen tabbatar da bukatunsu. Don haka kenan ba za a yi tsammani abu ne fa da ya daɗe tun lokacin da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila a wannan yanki shekara ta 1948 ake abu guda ɗaya. Hanyoyi da matakai ire-iren irin waɗanda suke kama da wannan tarihi ya nuna wani irin tsari ne ba abu ba, wani irin shawara ce ba a yi ba, wani irin zama ne ba a yi ba. Akwai ɗaya daga cikin shugaban Isra'ila ma da ya bullo da tsarin a samu zaman lafiya tsakanin Larabawa da Yahudawa. Da aka ga ya ɗauko abin gadan-gadan da gasken yake, abin zai zo ya aiki. Me ya faru gashi? Isaac Rabin kisan gilla aka yi masa. Kuma duk wani shugaban Isra'ila ya kwanda sanin cewa in dai ire-iren abin da irin su Isaac Rabin ɗin suka bullo da shi, in wani shugaban Isra'ila zai kai ga yayi abin da Rabin ɗin yayi, baya da tabbas ɗin kai labari. Kuma duk wani shugaban Amurka da yake fadar White House tun lokacin Truman zuwa yau, manufofin Amerika akan Isra'ila ba canjawa ta yi ba. Buƙatar iri ɗaya ce, ajanda iri ɗaya ce. In dai ba wannan buƙatar ba ce ta canja, aka canja manufofin da suke dabaibaye matsalolin da ake samu, to ba za a samu waraka ba cikin nan gaba kusa.
Mita 93.1 masu sauraro, bari mu karɓi ra'ayoyinku akan waɗannan batutuwa da muka tattauna a kai. Layinmu na waya 02064460957 da 02064460958 sai 02064460959 da kuma dandalinmu na Facebook Arewa Radio 93.1, sai kuma shafinmu na WhatsApp da za ku iya aiko da rubutaccen saƙo na karta kwana 09087126715. Bari mu je kai tsaye ga masu kiran mu a waya a albashi, sai kuma mu dawo kan dandalin Facebook. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To mun rasa wannan. Salamu alaikum.
Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, wake kan layi?
To alhamdulillah, Yusuf Mustapha Hussein Kura a idan Allah. Na yi muku fatan alkhairi da barka da aiki. Sannan kuma dan baba, abin da nake son dan yi tambaya a kansa shine game da Putin kenan. Irin waɗannan rigingimun da yake, kamar misali takunkumi ba zai masa illa ba ko nan gaba, duk da kasancewar yaƙin yana tafiyar wahainiya? Allah Ubangiji ya mai da ku gida lafiya.
To ai can baya da aka fara yaƙin ba takunkumin da ba gaba Rasha ba. Putin ya fito da alƙalma da za su gamsar da duniya cewa ƙirga riba ya maimakon ya ƙirga asara. To kaga in ma haka din ne, abin ya zama ihun kamar za su ke daga ɓangaren ƙasashen yammacin duniya masu ba da tsoro da tsoratarwa da kafa takunkumi.
Ayatollah Hafiz Gaci ya ce assalamu alaikum.
Na ɗauka daga Iran yake.
A'a.
Daga ina yake? Ina ne garin su?
Eh, daga Wudil.
To shi kuma suna da Ayatollah.
Gaci, ƙaramar hukumar Wudil.
Na'am, ina ji.
Ya ce tambayarsa wai shin sauran ƙasashe maƙotanmu a duniyar da aka ci gaba haka suke, ko kuwa saboda ana gani idan aka yi ajiya a banki kamar suke da karuwa fiye da mai ajiya? Ku tashi lafiya.
A to ka san kowace ƙasa akwai irin manufofinta, kuma ba za ka yanke hukunci akan wai cewa kowace ƙasa take haka take ba, amma kai ka kalli tsarinka, peculiar interest ɗinka, buƙatar ka ta shafe ka kai tsaye. Nan kawai za ka tsaya ka nusar da tunaninka da idanunka. Ko me suka yi a irin tsarin su, tsari ne irin nasu su suka ga ya dace da su, amma kai kalla naka kafin ka hango na wani.
Mita 93.1, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka da ƙoƙari da Baba Bash.
Barka da rana.
Suna na Kabiru Mai Biro 'yan daɗi, amma da Garu Local Government. To Baba Bash, kun yi magana a ɓangaren banki. Kuma bankin nan na ji yana magana wai ya saki kuɗaɗen da ya daɗe bai saki kamar su ba. To amma mu kuma a 'yan Najeriya ya zamo kamar ana gyaran gira ne kai na kumbura. Ya saki kuɗin a cewarsa, amma kuma kayan da za a saya da kuɗin har yanzu komai yana nan gidan jiya, sai ma hauhawa abin da yake yi. To Baba Bashi, abin tambaya shi ne, mu 'yan Najeriya wai me makoman mu? Mun dinga zama a haka ne ko kuma muna da 'yancin da za mu bi wanda za gwamnati za ta saurare mu, duk da ta mai da mu ihun ka banza? Iyakaci dai zanga-zanga a Najeriya ta lumana kuma ko yajin aiki. To amma mu duk shugabannin namu ba sa jin wannan. To a yanzu me makoman mu, Baba Bash, kuma wani mataki ne ya rage mana?
To yana ganin Kabiru Ado yan daɗin mun taɓa ba shi amsa kan irin wannan tambayar, wala Allah kila ko ka shafa'a. An mana tambayoyi da suke da alaƙa da wannan, amma amsar da muke bada, in ɓera na da sata daddawa da wari. Tsarin da kuke bi kuna zaɓar shugabanninku, ya kamata ku canja tarbiyyar zaɓen ku. In an zo an nuna muku 'yan kuɗin da ba su taka kara ya karya ba, to kawai sai zarmewar ku ta fito fili. Ku ce ba kwa son kuɗin, shugabanci kuke so da waɗanda za su iya ceto ku. Sannan kuma 'ya'yanku ko 'ya'yanmu na iya cewa ban fitar da kaina ba. Mu talakawa mu kalli kanmu da kanmu, da 'ya'yanmu ake amfani ana aikata ba daidai ba wajen lokacin zaɓe. 'Ya'yan talaka ne ke koran ma'aikatan zaɓe su sace akwatin zaɓe, sai amfani da makamai su tsorata masu jefa ƙuri'a. To duk a kawo ƙarshen irin waɗannan abubuwan. In talaka yana son ya ga daidai, sai ya ji tausayin kanshi da kanshi. Amma koyau aka kaɗa kugen cewa an tafi rumfar zaɓe, sam ɗan talaka ne zai sake aikata abin da ya aikata wajen zubar da jinin ɗan talaka ɗan uwansa domin ya kare buƙatar wasu. Yan daɗi, ku yi tunani akan wannan. Muje.
Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Anti Khadija, barka da rana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Anti Khadija.
Barka da rana, wa ke kan layi?
Yau, barka da sunana Aisan Marwan Bindawa.
Ina?
Aisan Marwan Bindawa.
Daga Bindawan ka kira?
Eh, daga Bindawa nake magana da ku.
To muna tare da kai.
Yauwa. Tambaya ta akai shine, wai me yake faruwa ne da mutanen wannan Palestine, musamman irin abubuwan da irin cin kashin da mutane suke masa, amma ƙasashe kamar irin Saudi Arabia da mu kanmu irin gida Najeriya haka shugabannin mu sun kasa cewa uffan akai. Irin wannan abun gaskiya abun damuwa ne, abun takaici. Wannan abun yana matuƙar dukun zuma zukatanmu, wanda hakan yana nuna cewar gaskiya musulmin duniya mun zama tamkar bayi ne, wanda irin cin kashin da Isra'ila suke mana, ya kamata a ce ƙasa kamar Najeriya mu kanmu za mu iya tafuka wani abu wanda za mu iya yin magana sakamakon muryar shugabanninmu tana da amo. Ya kamata a ce kuma sun yi magana, amma sun kasa cewa komai.
A to in ka duba Najeriya, ai babu wani abu da zaka iya yi wanda zai iya juya abun. Ko ka yi magana ko baka yi magana ba, magana ka ba za ta iya amfana komai ba. Waɗanda alhakin su kalli abin su kuma yaƙi abin suna can a da'irar ƙasashen Larabawan kansu, irin su Saudi Arabia da ake magana. Duk wani abu da ya tashi wanda ya kamata su tashi su yi magana da murya ɗaya ko su yi shi a aikace ko su ɗauki wani mataki wanda zai nuna fushinsu, saboda 'yan uwansu jininsu ake aikata irin wannan ta'asan a kansu. In matuƙar su ba su amince da cewa abin da ake zalunci ba ne ba, ai shiru ma goyon bayan abu ne. Saboda haka su ya kamata tun daga ai rashin haɗin kan ƙasashen Larabawan shi ya jawo abin da yake faruwa a yankin Gabas ta
To yanzu kenan za a kalli mahukuntan ƙasar ta Saudiya a matsayin wanda suka zaɓi tsayawa a katanga.
Eh, ƙwarai da gaske.
Wannan yanayin ya ba su dama na tsayawa a katanga. Su ba su lari sosai da yamma ba, su kuma ba su miƙa, ba su jingina kansu kacokan ga 'yan uwansu da suke cikin halin laha'ula'i Falasɗinawa ba.
To amma kuma su akwai wani abu da yake anan a kananaɗe a cikin wannan.
Amma gabanin wannan lokacin, gabanin wannan Lokaci da ake ciki yanzu na wannan yaƙin Isra'ila da Palestine ɗin, ai an ga inda mahukuntan suke shirin ƙulla wata alaƙa Da Isra'ila.
da Isra'ila. Kwarai da gaske.
Wanda kuma Amurka ce ta shige musu
Kwarai, ai gudun duniya ne ma da tofin alatsi nan da za a ce a matsayi irin na Saudi Arabia ya zamanto tana tunanin kulla alaka ta tabbatar da kasancewar Isra'ila abokiyar amana ta ce. Saboda haka duk waɗannan abubuwan da ake, in su waɗancan ƙasashe na Larabawa ba su taimaki kansu ba, suka ga cewa matsalar tana gurinsu, to duk wani kira da za da shi dan bindawa yake tunanin a Najeriya za a yi, babu abin da za ka iya yi, mutukar waɗanda ya kamata sai abin da za su iya yi ba su ba.
Ta mita 93.1 masu sauraro, za mu na ga saboda yanayi na lokaci Ya kamata sai mu naɗe
ƙwarai da gaske. Kwarai ko za mu naɗe tabarmar shirin, kuma bani da wasu saƙonni waɗanda za su ɗauka mana lokaci, illa iyaka kamar yadda jiya muka fara marmarin bikin 'yar mu Amira da Professor Abdu Yaro da ke Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke garin Wudil. Abu da yana matso mu, Khadija. Muna fata Allah samu ga lokacin. Akwai kuma Alƙali Salisu Ibrahim Goki, shi ma akwai nasa da yake tunkaro na 'ya'yansa guda biyu da ɗansa da za a ba za a tsaya ya karɓa. Muna godiya ƙwarai da gaske.
To sai saƙon fatan alkhairi ma nan
Uba dan bai ajin ko dattijan arziki, ƙwarai da gaske, dattijan ɗan siyasa.
Muna gaisuwa. Sai kuma gidan wanzamai 'yan zaki da kuma Bala Mai Kamiya, majalisar Narewa da ke can karamar hukumar.
To Jamila Ado Ashana da Amina 'yan kaba, na rufe da su, bisala.
To ma sauraro, sai a getta zama domin kasancewa tare da mu a cikin labaran Kano.